Amma yana cikin cikin kifi ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ayan yana cikin suratul anbiya aya ta 87. Kuma annabi yake cewa ba wani musulmi da zai shiga cikin wani matsala yayi wannan addu'a face Allah ya biya masa bukatansa. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da muka karanta a satin da ya gabata, idan mutum yana cikin baƙin ciki da damuwa ya yawaita la ilaha illallah ali, la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. In kana da damuwa, in dai zaka dinga yin wannan cikin dare ko ba dare ba rana, ka yi tahar, ka dubi lokutan da ake karɓan addu'a, an ce bukatan ka zai biya. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Sannan daga cikin addu'o'i da muka karanta a satin da ya wuce akwai wannan addu'a wanda Buraidatul Aslami ya rubuto, kuma hadisi ne da malaman hadisai da dama sun rubuto shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji wannan addu'a sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi ya roki Allah da ismul azam, wanda duk lokacin da ka karanta wannan addu'a, duk lokacin da za ka yi addu'a ka karanta wannan addu'a, Allah zai biya maka bukatanka ko me kake so kuwa. Abu Dauda da Nasa'i sun rubuto hadisi ga Anas, shi ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani mutum ya zo ya sallah, bayan ya gama sallah ya wannan da Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lalle wannan wanda ya wannan addu'an an riga an karɓa, saboda dukkan abin da ya kamata mutum ya gabatar, idan ya gabatar akan karɓi addu'ansa, to ya riga ya gabatar. To muka fara wannan muka ce bari mu bashi ko da mun fara, saboda bayani yana buƙatar natsuwa kuma mu yi shi gaba ɗaya domin mutane su amfana. Shine yadda siga da lafazi na addu'a idan ka yi shi yakan zamo karɓaɓɓiya. Wanda in muka dubi karatun nan ana buƙatan ka yabi Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka faɗa ma Allah halin da kake ciki a wannan lokacin, sannan ka rinka ka nuna ma Allah a wurin addu'anka da zuciyanka ba wanda kake da shi wanda zai fitar da kai daga wannan kuncin sai shi Allah. Irin wannan addu'an karɓaɓɓiya ne. An fahimci abin da muke ne ko? Ka ɗauka a zuciyanka ka kuma gaya ma Allah duk da ya sani, ka yanzu iyakan kama ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yanzu ba ka tunanin wani kuma ya taimake ka in ba Allah ba. Da yawa mukan shiga cikin damuwa sai mu ringa ganin kamar wani zai agaza mana ko? Idan mutum na asibiti an yi aune-aune kuma ana ganin ciwo yana ƙaruwa, yan uwan mara lafiya za ka suna cewa ina likita yake, ina likita yake, ina likita yake. Haka ne?
To amma mun san cewa kuma ai likita yana nan, mai ba da lahiyin yana nan, shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce yake cewa idan zare maka rai za a yi wata fata saƙo bi saq, zaka ga a wannan lokacin mutum, kamar yadda malaman balaga suka ce, wata fata saƙo bi saq, kana cikin wahala, ka kuɗa cikin wani wahala na zaran rai. To mutane abin da za su rinka cewa kila marraq, ina mai magani, ina wanda zai zo ya bashi magani don ya samu sauƙi. A wannan rana kuma za ka koma ga Allah ne, ba wani mai magani. Na kawo misalai ranan kana neman aiki, baka da ɗan siyasa, baka da kowa, sai ka koma gawa Allah, ka gaya ma Allah, kai fa yanzu baka da kowa sai Allah. Za mu ji yadda sigan yake. Wa hadhihi fa'idatul ukhra min fawaid adh-dhikr wa sana'a annahu yaj'al ad-du'a mustajab. Wannan wani.